Ya faɗi wajen da kansa, sai kuma ya janyo aya: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Sai ya maka wannan ayar.
Sai jawo ya maka.
Sai kuma dakta ya kara da cewa su sahabbai waɗanda suka soke su kaza, waɗanda suka soki sahabbai suka yi gidan su kaza. Sannan kamar yanzu dakta ya ba matsayinsa matsayin sahabbai ke.
Kamar yanzu dakta ya ba wai
Haka za a ɗauka.
Wai kamar yanzu dakta ya ba da wa kanshi matsayin sahabbai kenan. Domin dakta lokacin da ya kawo ayan ya faɗa yake cewa asali wasu munafukai ne suke isgili wa sahabban annabi. Sai ayan ta sauka: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'un. Sai yake cewa wai yanzu dakta ya ɗauki kanshi a matsayin sahabbai kenan, haka za a fahimta. Ba wanda zai fahimci wannan sai jaki wanda bai je makaranta ba. Ai ka'ida ce tafsiriya cewa al'ibaratu bi umumin lafzi la bi khususus sabab. Idan aya ta sauka akan sahabbai, to ta gama dukkan mutanen duniya, ba akan mutum ɗaya ba. Da haka har yau duk wanda ya izgili wa addini kafiri ne. Ga ko wannan littafin Dan Fodiyo, idan ka ɗauki wannan Sirajul Ikhwani, yace duk wani abu da ya tabbata addini tabbatacce, wani ya masa izgili, ya izgili da shi, ya ce ya kafirta. To amma sai yake cewa wai dakta da ya kawo sababin nuzul din ayan yace akan wasu sahabbai ne, wasu yace wai kenan dakta yanzu shi ma ya ɗauki kansa sahabi, haka za a fahimta. Allah raba mu da makirci.
Kamar yanzu shi ma san sa aqida ne.
Kamar yanzu shi ma san dakta wai aqida ne.
San sahabbai aqida ne.
Wai kamar yadda san sahabbai ma aqida ne.
Yasa za ka ga da wuya malama su yi littafi na aqida su faɗaɗa ba su ambaci hubbus sahaba ba.
Wani yana cewa wani yana magana cewa ba hoto.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tasa ya sa'ili kansa ciki. Ya sa kansa ciki.
Kaji zalunci, kaji zalunci.
Kullihim li mazhabun wa mawadda.
To masha
Wani yana kawo kan cewa taba sahabbai na babin aqida, su Ibnu Taymiyya ma suna kawo shi kenan, shi ma yanzu dakta taba shi aqida ne. Da Allah mu jin da ya juya maganar mutumin nan, mu ci gaba.
Tawassul. Kaga magana yake akan aqida, ya sa'ili an mazhabi wa aqidati. Kuma yace hubbu sahabati kullihim li mazhabun. Shi yasa zaka ga babuka na hubbu sahaba cikin littattafan aqida. To shi ma dakta nan ya sa kansa ciki.
Dakta ne ya sa kanshi.
Ya sa kansa ciki.
Kaji zalunci, kaji zalunci.
Sai kuma ya sa yi masa izgilanci cewa kafirci ne, in ya yi kuskure a yi masa izgilanci kafirci ne, ya janyo aya.
Da Allah ku ringa gane magana, ku ringa fahimtar maganganun da kyau. Kamar yadda na faɗa, za mu dawo kansu daki kan daki.
Wannan lokaci ina masa raddi kenan.
Idan yayi kuskure aka masa izgili, izgilanci, wato yin hakan kafirci ne. Ku bi da kyau, za mu bi gaba gaba mu bashi ansa insha Allah.
Na faɗi ba daidai ba ne. Haka ɗan ɗariƙa suke faɗi, in an taɓa su kafirci ne. Gashi kuma zan buɗe cikin littattafai na ɗariƙa zan karanto. To shi yasa nan ne na ce to wannan maganar ta dakta irin ta 'yan ɗariƙa ce. Gashi zan buɗe na karanto gurara. Kaga wannan magana daidai take da maganar Shehu Tijjani cewa
Birkaniya kenan.
Mata kafiran.
Wai Tijjani yake cewa duk wanda ya zage mu idan bai tuba ya mutu kafiri. Ya ce maganan dakta kwabo to kwabo irin wannan maganan ne. To wannan matsiyacin wai shine yake zuwa yake cewa an ci amanan dakta. Kai akwai maha'inci irin ka, masharranci, munafiki irin ka, da har ka zo kana magana akan dakta. Ka aikata neman gafara, sannan kuma ku je ku karasa a gaban Allah. To yanzu mai irin wannan maganganu akan dakta wai shine ya zo ya an ci amanan dakta. Kai ka san dakta, zaluncin da ka masa da cin amana, ko wanda ya ci amanarsa irin ka?
Ina zuwa, tsaya mu buɗo mu karanta.
Sabon zalunci, sai ya buɗe wata hayaniya kan cewa ai gashi nan. Don haka
Idan za mu fara sai mu Wato ya ridda.
subhanallah.
To shi ma dakta
Da haka wato maganganu ne na sharrarruka ya kawo. Da haka kai yanzu ana magana kan cewa an ci amanan dakta, da Allah kar ka buɗe baki. Matsalan baka da kunya ne, baka da kunya shi yasa kake magana. Amma yana kana da kunya, wallahi ba za ka ƙara magana akan abin da shafi Dutsen Tanshi Majalis ko dakta ba. To amma kamar yadda na faɗa, neman trending don social media nan, in ba ita babu su. Su suke in babu ita babu su. Kuma kullum da kake ruɗan jahilai, aini ina ilimi, ina ilimin da kake da shi? Ai na baka ƙalubale wancan karan, na ce ka kawo littafi ɗaya na ɗaliban ilimi da kasa ka taɓa karantarwa. Littafi kwalli ɗaya na ɗaliban ilimi, ko na nahau, ko na sarfu, ko na balaga, ko na usulul fiqh, ko na adab, ko na usulul tafsir, ko na tafsiri, ka kawo littafi ɗaya da ka taɓa karantarwa na ɗaliban ilimi. Amma wannan hayaniyan kan da hauka wai ba zai iya shi ba. Ka zo kai minti 3, kai ka buɗe littafi ka karanta na minti 3, ka yi surutun minti 25, ka buɗe waya kana hauka kana a shigo na awa guda, wai ba zai iya wannan haukan ba. Da haka zancen cewa an ci amanan dakta, kai baka da bakin magana, kai baka da bakin magana. Da haka ya ba mu ansan wa'annan tambayoyin. Shin ka manta lokacin da ka ce dakta ya ɗauki kanshi a matsayin annabi, ka juya masa magana? Shin ka manta lokacin da ka ce dakta ya ɗauki kansa a matsayin sahabi, ka juya masa magana? Shin ka manta lokacin da ka ce dakta maganansa iri ta ɗaya ne na kafirci da Tijjani? Ka manta lokacin? Lallai baka da kunya. To tambaya, wato abu na gaba yake cewa, wato cewa wai an ci amanan dakta da ake ɗebo kawarijawa ko jahilai ake sa akan mambarinsa. To wa ya ci amanan dakta? Ina ga idan akwai wanda ya ci amanan dakta, to daktan shi ya ci amanan kansa. Domin duk masu karatu a masallacin nan, duk masu karatu a masallacin nan, wato ni ne da Malam Jamilu, dakta bai nuna mu ya ce ga darasi a masallacin mu. Ni ne da Malam Jamilu, dakta bai nuna mu, amma duk sauran da suke karatu tun yana raye suna karatu a masallacin. Kenan yanzu ya ci amanan majalisin? Bari in kawo maka abin ka ga gwari gwari lissafin. Aya kan Malam Mujaddadi kake magana, wai ra'ayin kawarijawa. Idan ba ma rashin sani da hauka ba, na rantse da Allah, Mujaddadi da kake gani, Malam Shehu Mujaddadi, na rantse da Allah, duk fillin addini wallahi sai ya karantar da kai. Wallahi duk littafin da ka sa na addini, wannan da kake renawa kake cewa ya da ra'ayin kawarijawa, wallahi duk littafin da ka sa na addini sai ya karantar da kai. Domin ya fara karantarwa, ya fara tafsiri tun kana yau ba wando. Bari ka sani in baka sani ba, shi wanda kake cewa an kawo su suna bata abin nan, kai ka san da wannan Malam Mujaddadi dakta shi ya buɗe masa masallacin Juma'a? Ka san da wannan? Ka san lokacin da aka buɗe wa Malam Mujaddadi, wanda ina ga buɗe masallacin Malam Mujaddadi yanzu ya kai kusan shekara 15 ko 17. A lokacin ma da aka zo za a buɗe masallacin shi na Juma'a, sai da mai anguwansu ya ce bai yadda a buɗe ba, za a zubar da jini. Dakta ya je ya yi wonin wa mai anguwan, aka yi darasin kusan awa guda. Malam ya ce, dakta ya ce masa, in ka isa ka zo ka hana buɗe masallacin. Ya ce wallahi sai mun fara zubar da jininka, ka zo ka hana. Aka je aka buɗe wannan masallacin Juma'a. To amma shine wai kake cewa wai an ci amanan dakta, an ɗauko ire san abin nan. Da yake kai jaki ne, kana magana cikin jahilci da wauta. Mutumin da daktan ya buɗe masa masallacin Juma'a tun shekara kusan 17 a baya. Kuma wallahi kamar yadda na faɗa, ba wani nau'in karatun addini da zaka sa a gaba wallahi Malam Mujaddidi bai karantar da kai ba kai, wallahi babu. Saboda da yayi karatu, yayi zurfi, yana karantarwa tun kafin ka fara yawa ba wani. Da haka Malam Mujaddadi, malam ba ma wai zancen ya bashi mumbarin shi karatu ba, ya buɗe masa masallacin Juma'a. Malam Ibrahim Dan Mangu, Malam Ibrahim Dan Mangu ya kai shekara, ya fi shekara 10 yana karatu a masallacin malam. Dakta shi ya ɗora shi ya ce karanta. Malam Suleiman Manzo ya fi shekara 10, ya soke littafai sun kai 10 a majalisin dakta. Malam Ali ya jima yana karantarwa a majalisin wato dakta. Malam Albarnawi mai yin mai qira'at da tajwidi ya jima yana karantarwa a wannan masallacin. Kenan wa ya ci amanan majalisin? Wa ya ci amanan daktan? Dai shi ya ci amanan majalisin. Za mu zo inda yake cire wai wane da wane mutum biyu ne ɗaliban ilimi, sauran duk su tafi makaranta. To kai kuma ka zauna ka ci gaba da jahilci da neman kuɗi da kwaram a social media, sai ka rasa wannan. Wallahi kai ka ce wani karatu ya je yayi, kai ka ce wani mataki ya taka na karatu, alhalin wallahi jahili ne, wallahi jahili ne. Irin wannan abin da yake ƙaramin ɗalibin ilimi wallahi zai yi shi, ƙaramin ɗalibi wallahi zai yi shi. Da haka duk wanda suke karatu a masallacin dakta, mutum biyar a sati dakta ne nuna sai ce su yi karatu.
Kenan akwai wanda ya ci amanan majalisin sa, ya ci amanan majalisin? Daktan kenan shi ya ci amanan majalisin. Shi za ce ka daina magana cikin abin da kai jahili ne, baka da masaniya akai. Wani gillu ne da cike cikin zuciyar shi akan majalisin, wani wato baƙin ciki, kuma haka zaka mutu wallahi. Wanda suka fika hassada, suka fika baƙar zuciya, sun buga da majalisin sun batta. Wasu yanzu suna nan a cikin garin Bauchi amma daina jin labarin su, tsakanin yan ƙungiya da yan wato da yan ɗarika suna Bauchin ma an daina jin labarin su. Ba irin faɗan da ba su yi da majalisin ba, amma yanzu suna nan sun rasa bayin da suka yi da majalisin. Kai ma yin da lokacin da dakta yana raye baka ci nasara ba, wani yanzu ma ba za ka ci nasara ba, wala ba za ka ci nasara ba. Sannan daga cikin maganganunsa, shi a irin wautansa da hauka, wato yana jin haka wai in ya faɗa kamar wani yabo ne a gurin mu. Ni yanzu ka zo ka yabe ni ni ɗaya na, ka zagi sauran waɗanda suke karatu a wannan majalisin, wallahi zagi na kai. Ka yabe ni ni ɗaya na, ka zagi sauran masu karatu a wannan majalisin, wallahi ni zagi na kai. To wai da ya zo sai ke cewa wai shi a majalisin yana ga ɗaliban ilimi mutum biyu ne, Attanshawi, amma shi ma banda hali, wai kamar ina da wasu munanan halaye, banda hali sai wani something da ake ce masa Manzo, su ne kawai ɗaliban ilimi. To alhaqqu ma shahidat bihi al'ada, wato ka yadda mu ɗaliban ilimi ne, to alhamdulillah. A ɗan daidai nan gurin bari mu tsaya ba maka tambayoyi. Ka yadda ni da Malam Suleiman ɗaliban ilimi ne, amma ni duk da ka ce in an cire hali kenan ina da wasu munanan hali. So ni a irin mu'amalan da na yi da kai, ba na ji kai idan kana da kunya za ka fito ka ce ina da wasu halayya. Idan na maka wata mu'amala ta mummunan hali, idan ka ɓoye ta baka fito da ta duniya ba, Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tsine maka albarka. Idan na maka wani misali, na maka ƙarya, ko na cuce ka, ko na maka fuska biyu, ko mun yi magana da kai na je na yaɗa ta wani, ko mun yi wani sirri da kai na je yaɗa ta wani, ko ka da ka samu ramu na maka hassada, idan ka ɓoye shi wa duniya, Allah ya tsine maka albarka. Amma ni kuma daga cikin wa'annan halolin sifofin kamun su, kamun su, kamun su. Akwai lokacin da muka yi magana a cikin wani group, wanda abin da mutanen nan suke ban mamaki, wai har magana ma da ake a group ajiyewa suke, ɓoyewa suke, wai akwai ranar shari za ta zo. Wai har magana da ake a cikin group, wai har ita ma ɓoyewa suke, suna jira akwai wata rana da za a zo a kunna. Mun yi magana da su a cikin wani group, sai wannan wato lokacin shi wannan Afakallahu yana zuwa majalisin dakta, sai wani abu ya faru, sai zo yana zagin Afakallahu. Sai na yi wani ɗan guntun rubutu, nake cewa to idan mutum ya yi kuskure, ya yi wani laifi, ya nuna ya yi kuskure, ai a babi na adalci ba za a zage shi ba, wannan shine hankali. Bawan Allah nan sai ya fito ya samu wani yaro wawa daga cikin irin yaran da yake wautar da hankalinsu, sai ya dogon rubutu a kai ne, sai aka sa hotona kan cewa Malam Alkanawi, don Allah kar ka goge min wannan rubutun, kaza kaza. Sai abin da muka tattauna da su a cikin group, sai ya ba wannan yaron yana sukana da su, sai ya ba wannan yaron yana sukana da su. A wannan lokacin sai na yi wuf, sai na same shi. Network ɗinmu yana tafiya daidai ko yan uwa? Ok, na'am. Wato a lokacin ya samu wani wawa daga cikin yaran su, ya bashi ya rubutu a kai ne, ya faɗi munanan maganganu a kaina. Yan uwa, da Allah mun ishara idan network ɗinmu akwai matsala. Dan daga nan na kaman ya ɗan tsaya, bari in duba a tab ɗin nan. Da akwai problem a mana ishara da Allah. Idan akwai problem da Allah a mana magana, a mana ishara. Idan akwai matsala a ɗan yi mana ishara ‘yan uwa masu bibiyan mu. Dan nan na kaman abin ya to a kaina. Ya faɗi munanan maganganu wanda wannan maganan tsakaninmu muka tattauna ta. A lokacin wato shi wannan yaron na je na same shi na kira shi. Subhanallah.
Wala network ɗin har yanzu kamar akwai ɗan
Kaman abin ya
har yanzu kamar akwai ɗan matsala. Na'am. Yan uwa, ana jin mu? Da Allah mana ishara. Idan abin yana normal, sai mu ci gaba da abin nan ɗin. Nake cewa a wannan lokacin wannan yaron ba ya yi magana munana a tattare da ni. Na je na samu wannan yaron. Na ce, "Me yasa za ka yi magana a kaina?" Wallahi ina fara masa magana suka goge abin a fejin su. To lokacin na yi screenshot ɗin shi. Sai nake cewa, "Me yasa za ka ce da kaza da kaza a kaina, alhalin na san ba mu taɗin da kai ba?" Sai ya ce wai a'a, ai atifa ce ta ɗauke shi, ai atifa ce ta ɗauke shi, kuma wato malam ya sa ya goge. Wato atifa ce ta ɗauke shi a lokacin da ya wannan magana a kaina ɗin, amma malam ya sa ya goge. Sai na ce, "Atifa? Ka zo ka yi ƙarya, ka faɗa abin da ba mu yi da kai ba, ka ce kuma atifa ta ɗauke ka." Wallahi yin da za ka san mutumin nan bai tsoron Allah. Mun yi haka bai wuce da minti 10 ba, sai gashi ya fito yana cewa, "Wane, ni ne na goge posting ɗinka." Amma kuma shi wannan ɗalibin sance mun yayi malam ya sa na goge. Shi kuma malam ya fito yana cewa, "Ai ni ne na goge posting ɗinka." So ire-iren waɗannan abubuwan, duk wanda zai mu'amalanci mutumin nan to sai ya fuskance shi. Jai na ga wani ya ce mun ana ji, to alhamdulillah. Sai ya fuskance shi. Mutum ne wanda ya ƙware gurin juya magana da kissa da makirci. Da haka da kace wai in dai ni ɗalibin iyaye, ni ɗalibin ilimi ne, amma sai dai hali, to in ka isa fito da wani hali da nake da shi mummuna, fito wani ƙarya da na taɓa maka, ko juya magana, ko cin kuɗinka da ne, ko munafurcinka da ne. Amma kai duk muna da misalai a kansu, wallahi duk muna da misalai. Da haka zancen cewa wai mu biyu ne a majalisin ɗaliban ilimi, sauran duk su tafi makaranta, to mun ji ka yadda mu ɗaliban ilimi ne, to fa kai ba ma yadda kai ɗalibin ilimi ba ne. Wala kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Kai ma ka shirya ka tafi makaranta. Kuma waɗanda kake magana kansu masu karatu a majalisin nan, na rantse da Allah, ba wai ko dan mun samu saɓani da kai ba, wallahi da yawan su za su karantar da kai. Wallahi tun daga Fatiha, Qur'ani, makharijul huruf, a cikin masu karatun wallahi akwai wanda za su karantar da kai, wallahi summa billahi. Da kai ba ma ɗalibin ilimi ba ne. Wannan abin da kake ɗan ɗalibi wanda ya fara tasowa duk zai iya shi. Kai surutun awa 1.5 kana a fito, in an isa a fito, sai da baka da aikin yi. Inda kana da aikin yi, ba ka za ka kunna ka hau TikTok kai awa 2 kana hauka kana cewa an isa a fito. Inda kana da shago kana buɗe shi, za ka yi wannan hauka? Da haka wato cewa wai mutum biyu abin nan, kai ma ka tafi makaranta, don duk wanda kake lissafo sun kan sun fi ka kwari a dai nahiya ta ilimi, sun kai ka kwari. Na'am. Jai sannan da ya zo yake cewa wai an kawo su a majalisin malam, sun ci amalan majalisin malam. Amma kai wannan yaron baka nan a cikin garin Kano lokacin da aka ɗebo yan ɗarika Tijjaniya suka karanta Salatul Fati a masallacin Sheikh Jafar? Baka nan a wannan lokacin? Wallahi sabila da mun dan samu ruwan sama kusa, akwai hadisi sosai yanzu haka. Shi yasa yan uwa in akwai dan matsalar network din na dan ƙara mana magana, kada zaman to kawai muna abin nan network din ba kyau. Yau mun dan samu ruwan sama sai zaman to network din ba kyau. Da haka in akwai dan matsala sai a yi mana ishara. Na'am. Da haka lokacin da aka kira yan ɗarika Tijjaniya suka karanta Salatul Fati, wanda mu duk wato duk rawan kan ɗan ɗarika Tijjaniya wala bai sai zo masallaci masallaci majalis ya karanta da sunan wani ziyara ko wani haɗin kai ya karanta mana Salatul Fati ba. Amma kana ina wannan yaron lokacin da aka wato karanta Salatul Fati a masallacin Sheikh Jafar? Kana ina lokacin? Munafiki, me yasa baka fito ka ce an ci amanan da'awar Sheikh Jafar ba? Okay, Dutsen Tanshi ne kake da gillo akan ta, kake da target akan ta. Me yasa baka fito ka ce an ci amanan wato Sheikh Jafar ba? Me yasa? Sannan daga cikin maganan da ya faɗa, ka san haka yake, bai tsoron Allah. Zai zo ya ɗauko wani abu na ba daidai ba, ko kuma ya ɗebo wasu abubuwa ba daidai ba, sai ya makale akan wani abu wanda zai ja hankalin jahilai akai. Yanzu ya zo ya ce an ci amanan Dr. Idris, an yi kaza, an yi kaza. Maimakon ya kawo dalilai na cin amanan sannan da aka yi, sai ya laɓe ya ce ai ga wani nan ya kafirta mu'ayyan, sai ya riƙe wannan ya ringa jan abun, yana karanto karatu ya ringa jan abun.
Munafikin banza. To ya ce Shehu Mujaddadi ya kafirta wannan mutumi na Kaduna akan cewa yake takfirul muhayyin ba hanyar Ahlus Sunna wal Jama'a ba ne. To tambaya ma a nan gurin, shi wannan malamin Kaduna meye matsayinsa a wurinka? Ka yadda shin musulmi ne? Me matsayin shi wannan malami na Kaduna a gurinka kai Sani? Me matsayinsa? Ka yadda musulmi ne? Jai. Sannan a cikin satin nan, ko in ce yau ko jiya, akwai wani posting da kai na wasu malaman ɗarika, kowanne aka lafta masa ayoyi da suke kan kafirai. Me ya bambancin magananka da nashi? Idan ka ce ya ayyana wani ya kafirta shi, ya saba wa Ahlus Sunna wal Jama'a, to kai ma ga wannan abun akan page ɗinka. Duk wanda ya je kan page ɗin shi zai ga wannan abin da nake nuna. Wannan farko aka sa Makari, aka ce waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim ma tukfi sudurun akbar. Aka sa hoton Makari, wanda wannan ayan akan kafirai ta sauka, sai aka sauke ta akan, wato ayan ita ma tana kan shi kenan. Yanzu wannan ba ka takfirul mu'ayyan ba ne? Sai aka zo kan ɗaya muridinsa aka ce waddu law takfuruna, gashi nan jaki baka jin bugu aka waddu law takfuruna kama kafaru fa takuna sa, wacce suna so ku zama kafirai kamar yadda suka zama kafirai. Yanzu wannan ba takfirul mu'ayyan kuka yi ba? Sai aka zo ɗaya na abin nan na ɗayan su abokin su, sai suka sa waddu law tudhinu fa yudhinu, wanda duk ayoyi ne akan kafirai. To me kai wannan? Me sunan shi? Shi kuma shi wannan ba takfirul mu'ayyan ba ne? Ko kuma ayoyin da ka ɗauko ba akan kafirai, in bayan ba akan kafirai take magana ba, yi mana bayani. Akan kafirai take magana, to me yasa ka lafta su? In dai ba kafirta su ka yadda su kafirai ba ne, me yasa ka lafta su akan su? Ɗayan biyu ne: in ma ka yadda kafirai ne yasa ka lafta masa waɗannan ayoyi, in ma kuma asali baka ma fahimci ayoyin akan su wasu ta sauka ba, in ma kai jahili ne akan ayoyi. To me bambancin abin da kai wa Malam Sayo Mujaddadi? Muna jiran ansa. Wa'annan da ka lafta waɗannan yan bid'an, ka sa hotunan su a kai, meye matsayin wannan da kai a musulunci? Me matsayin wannan a tafiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a? Ka fito ka ba mu ansa. Me bambancin naka da na shi Malam Shehu Mujaddadi? Me bambanci? Idan ka yadda ya yi laifi, ya ayyana wasu musulmai ya kafirta, ya ayyana wasu musulmi ya kafirta, ka yadda shi musulmi ne, to shin wa'annan su kuma da suka ɗauko su kuka sa ayoyin da ta sauka akan su Abu Jahal, su Uqbatu bin Rabi'a, su Shaybatu bin Rabi'a, meye bambanci tsakanin naka da nasu? Ko kuma a'a, wani makami ne kai ya halatta sauka akan su, irin aikin su iri ɗaya ne? Me bambancin shi da abin da kai wa shi da abin da kake ƙanyen wancan Mansur, abin nan Mansur na Kaduna? Me bambanci da abin da kai na ɗauko wannan ayoyin na lafta shi akan waɗannan malaman na 'yan bid'a, malamai a ɗariƙa? Me bambancin su? Wannan shine a takaicen takaitawa. Kamar inda na gaya masa ko na faɗa wancan karan, na ce jan kunne ne ya fita a harkan Dutsen Tanshi Majalis. Ka fita a harkan majalisun mu. Idan wani ya yi kuskure a Dutsen Tanshi Majalis, kana ga kuskure ne, fito ka masa raddi. Mu ba munafukai ba ne, ba kungiyanci a cikin lamarin mu. Duk wanda ya ba daidai ba, ba mu goyon ba daidai ba. Duk wanda ya ba daidai ba, mu ba ma goyon ba daidai ba, a masa raddi. Bal ma a cikinmu ba a cikinmu muna raddi wa junanmu. Bal ma a ɗan rasuwan daktar nan har muƙabala an yi a wannan majalisin, in baka sani ba, tsakanin 'yan majalisin. Mu ba munafurci a tafiyan mu. Amma ka zo kai kuɗin goro sabiya da wani gilli da kake da shi da munafurci, to wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Cewa da nake za mu ɗauki mataki akan ka, ba ina nufin za mu kai ƙaran kawai gurin jami'an tsaro ba ne. A za ka kwashi kashinka ne a hannu. Wallahi wallahi muna da yare da muke karantar da daƙiƙai karatu, muna da yare da muke karantar da daƙiƙai irin ka karatu. Da ka fita harkar majalisun mu. In wani yayi kuskure, ka fito ka masa raddi. Amma munafiki ka zo ka ce an ci amanan da kai, akwai wanda ya ci amanan Dakta ya masa kare, ai sai kun haɗa gaban Allah, nan ne zaka gane irin abubuwan da ka masa. In kana da kunya, ba dole sai an ci abinci da midiya ba, kana da baki da zaka yi ƙara fitowa kai magana kan Dutsen Tanshi Majalis, in dai kana da kunya. Allah ya rufa mana asiri. Ban san yan uwa ko suna abin nan ba. Za mu ba wa yan uwa dama, insha Allah za mu buɗe kira idan akwai yan uwa suna da dama. A yi haƙuri, an ta samun matsalar network wallahi yau hadar mun ɗan yi ruwa, kuma yanzu sama haka na rufe da hadiri.
Shi yasa abubuwan aka dinga samun matsala. Insha Allah za mu duba mu gani idan saƙon sun fita da kyau, khalas. In ba su fito kuma za mu ƙara zama ɗaya mu ƙara fito da niqab ɗin da ba su fito da kyau ba. Da haka ƙofa tana buɗe, idan akwai wani mai wato magana ko akwai wani wanda ke da tsokaci ko tambaya, to insha Allah ƙofa tana buɗe. Ga mai kiran mu na farko. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare?
Ana shakara lafiya.
Alhamdulillah.